Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Mai Laifina. Kallonsa ta ɗanyi ta gefen ido kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru tare da sunkuyar da kanta ƙasa, ta ci gaba da murza 'yan yatsunta. "Um, mai kike son faɗa?" Ta ji muryarsa yana tambayar ta tare da kafe ta da ido. Bata ɗago kan nata ba, ta ce, "Dama zan ce ba tare da Momi zaka zo ba." Murmushi yayi, bai ce komai ba, sai can ta ji ya ce, "Kina son ganin ta ne?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh. Ya ce, "Magana zaki mata?" Ta ce eh. Imran dai da ya samu ya cika cikinsa fita ya ce zai ɗan zaga gari. Anta Hafsa ta ce, "Okay, ba damuwa." Ita ma tashi ta yi ta nufi ɗakin ta dan ta ɗan basu guri su zanta tsakanin su. Kallon ta yi ya ce, "Zo nan," dan tana ɗan nesa da shi kaɗan. Tashi ta yi ta tako a hankali ta dawo kusa da shi ta zauna kamar wata mai laifi dan kneel down ta yi. "Ki zauna da kyau," ta ji ya ce, duk da ba kallon ta yake ba, abinci ma yake ci kamar an sa shi dole, dan ita gani ta yi kamar har da salo yake haɗawa gurin cin abincin. Kallon ya isa haka, ta ji ya sake cewa, don haka da sauri ta janye idanta daga kallon da take masa. Bayan ya kammala ne ya juyo ya kalle ta ya ce, "To yanzu bani abin da kika ce zaki bani idan na zo." Bata ɗago ta kalle shi ba ta ce, "To me zan baka? Ki zaɓa da kanki," ta ji ya ce. Shiru ta yi dan bata san me za ta ce masa ba. Ya ce, "Ko ni na zaɓa da kaina?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh. Murmushi yayi ya ce, "Kuma ko menene idan na tambaya zaki bani?" Gyaɗa kai ta sake yi dan ji take kamar ta nutse, musamman yadda ta ji duk ya shige mata dan har suna taɓa juna. Kallon fuskar ta yake yi wadda take ɗagowa ta kalle shi. Ji ta yi ya ce, "Ko da abin da zan tambaya a jikinki yake?" Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi da tunanin dama mutum zai iya kyauta da abin da ke jikinsa. Murmushi yayi ganin ta ɗan shiga ruɗani ya ce, "Shikenan, ai dama na san ba za ki bani komai ba. Duk daɗin baki ne dan kawai na zo ki ganni." Dan zaro kyawawan idanun ta yi, sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ɗin?" Ya ce, "Eh mana, ko baki yi farin ciki da ganina ba?" Na yi, ta ce cikin jin wata sabuwar kunyarsa. A ranta tana tunanin wai dama yana magana haka. Ji ta yi ya ce, "To mu za mu tafi, wannan karan dai kun mun ruwa, amma wani karan kam ko da kin mun ruwa sai na kwata," ya faɗa yana kafe breast ɗinta da ido masu ɗaukar hankali. Gyaɗa kai ta yi dan ba ta san menene nufinsa ba. Juya suka yi dan ganin wace ce, duk da Raihana ta gane ko wace ce. Ganin Rakiba ya sa Daɗi washe baki yana faɗin, "Shigo daga ciki mu ji taki shawara." Zama Rakiba ta yi tare da ɗora ƙafarta ɗaya saman ɗaya, dan a da ta ce ba ta buƙatar Raihana ta kashe yarinyar da Siniya ya aura, amma daga baya sai ta yi wani tunani na cewa lallai in dai har babu zigarta Raihana za ta iya sarewa, musamman da a yanzu Siniya ya amshi komai na kamfanin. To daɗin ta dai zai iya sa ta a saiti dan shi ma ba shi da yadda zai yi da shi. Shi yasa ta ga dacewar zuwa don ta ingiza ta, idan ta faɗa sai ta kama gabanta da duk wata dukiyar Raihanan da ke gurinta wadda take bata ajiya ba tare da sanin kowa ba. Dan a cewar ta mahaifinta ta 'yan matansa kawai yake, gara ta tattala kanta. "Muna jin ki Rakiba," cewar daɗin Raihana. "Akwai yadda za ku kashe matar Siniya, kai har ma da Siniyan gaba ɗaya." "Ta yaya kenan?" Daɗin Raihana ya tambaya tare da kafe ta da ido. Ta ce, "Kawai bari zami har su dawo Najeriya, sai mu siye mai aikin gidan da maƙudan kuɗaɗe. Kaga daga lokacin duk abin da muka saka za ta yi." Daɗin Raihana ne ya ce, "To amma wa kike ganin zai siye mana mai aikin nasu? Kin san fa shiga gidan ma aiki ne." "Daɗi, wannan ba komai bane, kawai kai dai ka zuba ido. Kuɗi babu ta yadda ba sa iya juya ɗan adam." "To shikenan, za mu gwada hakan, amma fa ya zama sirri a tsakaninmu." Murja dai ta zama abin tausayi dan asirin da aka bata yana da sharaɗi kuma ta karya sharaɗin, wanda shi yasa abin ya dawo kanta. Dan yanzu gasa ta Faruk yake kuma ta kasa faɗa ma kowa, gashi yanzu ya ce ya daina bin 'yan matan, ita jikinta zai gaya mata. Gashi ko da wani lokaci ya tashi biyan buƙatarsa sai da ya zo ya afka mata kamar ɗan giya, ko da yake ga dukkan alama wata rana a bige yake shigowa gidan. Kuma yanzu ta gama gano cewar maƙaryaci ne dan ya faɗa mata sun kusa komawa family house ɗinsu. Ɗakin shi zai sa a fasa shi ta cikin gida su koma, abin duniya duk ya taru ya ishe ta. Hajiya Hadiza ce ke ta faman kai kawo a cikin babban falonta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ya zama dole na yi wani abu don duk inda wannan yarinyar ta fito zuri'ar Shamaki ce. To amma ina tsoron sharrin Hajiya Salwa, domin kuwa makira ce. Duk abin da ya faru ita ce sanadi, amma kanta take yi." Wata zuciya ce ta kwaɓe ta akan ta kama bakinta kawai. Yau sati 2 kenan da auren Murja da Faruk. Tsugunne take bakin famfon gidan tana kuhara amai, gaba ɗaya a galabaice take. Faruk ne ya shigo gidan, idansa jawur, ga dukkan Kan alama a bugen yau ma yake. Tsayawa yana kallonta tare da faɗin, "Ke dan ubanki amma me kike yi?" Da ƙyar ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Ban da lafiya ne. Kullum da dare da zazzaɓi nake kwana." "Kin tabbata kin tashi kin shirya mun je asibiti?" "To Faruk, ban ci komai ba fa." "Ina ruwana, ki je kartin banzan da kika rabar ma da jikinki su baki abincin mana. Zaki tashi ko sai na naɗa miki na jaki?" Tashi ta yi, juwa na ɗibar ta, ta nufi ɗakin wani ɗan ƙaramin mayafi ta ɗauka ta yafa suka fita. Dama ya aro mashin roba roba. Dakta ne ya miƙa masa wata takarda tare da faɗin, "Congratulation, matarka tana da juna biyu na tsawon wata 3." "What? Dakta, me kace?" Nan dakta ya ƙara maimaita masa. Ai kuwa tun a asibitin ya fara zabga mata maruka. Sai da dakta ɗin ya riƙe shi ya fito ya buga babur ɗinsa ya bar asibitin. Gida ya dawo ya kwanta a falon su yana jiran ganin tsautsayin da zai sa ta dawo masa gida. Yana nan kuwa ya ji sallamar ta, raɓa-raɓa ta kama yi har ta shiga tsakiyar falon. Da ƙarfi ya miƙe ya nufe ta yana nuna ta da yatsa tare da faɗin, "Lallai yau na tabbata ke cikakkiyar 'yar bariki ce. Yanzu har kina da ƙwarin idon dawo mini gida?" Ya ce, "Okay, ƙila kayanki kika zo tattarawa. Oya, shiga ki haɗo kayanki kafin na biyo ki da saura. Ki bar gidan nan, na sake ki, ba ni ba ki. Allah ya isa tsakanina da ke. Ni za ki kawo ma shege cikin gida bayan zaluncin da kuka min? To ki je za ki gani, yar marasa tarbiyya kawai." Wani ɓacin rai ta ji yana turmiƙe zuciyarta, gashi bakinta kamar an rufe mata shi haka take ji. Don haka ta buga uban tsaki ta shige ƙuryar ɗakin. Bin bayan ta yayi yana zara belt ɗin wandonsa yana faɗin, "Okay, ban miki yaren da zaki gane ba ko?" Jin saukar duka kawai ta yi ta ko'ina tana ihu tare da neman agaji, amma a banza don babu wanda yake jinta. Sai da ya gaji da kansa ya ƙyale ta. Kwance take ko motsin kirki ba ta iyawa, kuma ya ce zai je ya dawo, kar ya kuskura ya dawo ya same ta a gidansa. Inna na zaune, dawowarta kenan daga gurin wani shahararren bokan da aka mata kwatancensa. Kai da ka ganta ka san bata cikin nutsuwarta, dan yanzu makarin asirin da suka ma Faruk ya koma kan Murja kawai take nema. Dan boka na kan tudu ya ce shi ba shi da makarin asirin. Makarinsa sai idan mijinta ya sake ta to ta fita daga ubarsa, amma idan ba haka ba duk azabar da zai bata bata gani kuma ba za ta taɓa son laifinsa ba. Sallama ta ji kamar muryar Murja, don haka cikin tashin hankali ta juyo daga shirin shiga ɗakin da take tare da faɗin, "A'a, muryar wa nake ji haka da magaribar fari?" Cikin azabar dukan da ta sha ta ce, "Ni ce Inna." Kallon Murjar Inna ke yi kamar tana neman wani abu a jikinta ta ce, "Hatsarin mota kika yi ko na babur, Murja?" "Inna, Faruk ne da ke ni wallahi Inna, so yayi ma ya kashe ni. Ko gani sosai ba na yi, taya kuwa zaki gani ido ya rufe? To amma me ya kawo duka haka? Ni da nake nan ina ta fafutukar gyaran gobanki ta yi kyau." Murja ta faɗa cikin alamar tambaya tare da kafe Murjan da ido. "Inna, asibiti muka je suka ce wai ciki ke gare ni." "To menene abin tashin hankali kuma a ciki? Aka ga cikin sati ɗaya ma balle biyu." "Inna, wai fa wata 3 likitan ya ce." Wata irin zabura Inna ta yi tare da dafe ginin da ke kusa da ita ta ce, "Amma Allah ka tsine ma dangin likitan nan albarka. Mu zai bi da sharri? Yo ai mu a zuri'ar mu ba mu taɓa aje shege ba. Ko Garba sharri yarinyar nan ta yi masa, kuma yadda ta ce shine sai da ta dawo ta ce ba shi ba ne. Kuma mu zuba shege ka fasa shine yanzu shi Faruk din ya miki wannan duka babu bincike, sai ka ce wadda aka kama da laifin maita. To wallahi matuƙar na bincika na gano sharri suka miki sai na yi shari'a da su." "Innar Murja, lafiya dai ke da waye haka?" "A'a, wa nake gani kamar Murja?" cewar babar Hanne. "Ke dakata munafuka, na kira ki ne dan Allah ki adana gulmarki sai na gayyace ki. Allah ya baki haƙuri babar Hanne ta faɗa tana farin gurin. Anti Ramlat amsa, Broda Senior ke magana. Ramlat da ke kwance tana nazarin wani littafi Haƙƙul Mubin, dan yanzu wani malami ke zuwa har gida yana koya mata karatun Islamiyya. Tashi ta yi tare da amsar wayar, tana amsa Afra ta bar ɗakin dan aiki suke yi. Anti Ramlat kuwa Anta Hafsa ce ta ce ta je ta kwanta dan ta kula kamar ba ta jin daɗi. Kara wayar ta a kunnenta kafin ta yi magana ta ji ya ce, "Hello." Ta ce, "Ina wuni?" Wata ajiyar zuciya ya sauke jin muryarta, murmushi yayi ya ce, "Ba na son gaisuwar." Ta ce, "To me yasa?" "Sabida irin ta kike ma kowa." Cikin sassanyen murya ta ce, "To wata iri kake so?" Murmushi ya sake ya ce, "To ki tambayi Anta Hafsa, za ta faɗa miki irin gaisuwar da nake so idan na kira ki a waya da irin wadda nake so idan kina kusa da ni." "To," ta ce, dan ita dai bata san cewa akwai kalolin gaisuwa ba. Ya ce, "Me kike yi ne?" "Ba komai." "Zaki tambaya ɗin?" "Eh," ta ce. Ya ce, "Okay, to shikenan, idan ta faɗa miki sai ki faɗa min." Gyaɗa kai ta yi kamar yana ganin ta. Wani ƙasaitaccen.
Murmushi yayi sannan ya kashe wayar dan ya kula bata san me yake nufi ba. Murmushi ta yi ita ma tare da rintsa idanta, ko me take tunani oho. Anti Hafsa ce ta shigo ɗakin da sallamar ta. Amsawa Ramlat ta yi tare da tashi zaune. Ta ce, "Anti, sannu da aiki. Yauwa baby, sannu. Naga kamar ba kya jin daɗi, me ke damin ki?" Anti Hafsa ta tambaye ta cike da kulawa. Shiru ta yi. "Ina tambayar ki kin yi shiru. Ba komai, are you okay?" "Yes." Murmushi Anti Hafsa ta yi dan bata yadda da zancen bebin ba. Dan haka ta ce, "Ko dai mara kike ciwo?" "Eh," ta ji ta ce. "To shine kike ɓoye min?" Shiru ta yi. Kallanta Anti Hafsa ta yi da kyau ta ce, "Baby, ni fa rayuwa na ɗauke ta da sauƙi, so wannan shirin naki zai iya zama cutarwa gare ki. Na baki dama, duk abin da kike so, kike buƙata ko yake damun ki, ki faɗa min please, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi alamar to ba dai zaki daina ba kenan. Murmushi ta yi ta ce, "Na daina anti." "Yauwa, ko kefa yanzu bari my dear ya dawo sai na rubuta masa tablet ɗin da zai haɗo miki a pharmacy. Faɗa min, bayan nan sai kuma me?" Tunani ta yi ko ta tambayi Anti Hafsa kamar yadda ya ce. Cikin kulawa Anti Hafsa ce, "Ina sauraron ki." Ramla da kanta ke a duke ta ce, "Anti, wai cewa yayi gaisuwar da nake ma kowa ita nake masa, wai baya son irinta." Murmushi Anti Hafsa ta yi wanda ya zarce ya koma dariya. Ita dai Ramla shiru ta yi sai da ta ji Anti Hafsa ta tsagaita da dariya sannan ta ce, "To yanzu baby haka ya ce ki tambaye ni? Lallai zama bai ganni ba. To shikenan, idan kin samu lafiya zan koyar da ke komai dan na kula baki fahimci inda brother ya fuskanta ba. Amma fa sai kin cire wannan kunya. Baby, kin fiye kunya, gashi na kula mijinki ya koma dan son rayuwa kuma a kanki na ga wannan rawar kafar tasa." Su Afra ne suka shigo. Amra ta ce, "Anti, zaki kai mu shopping gobe please?" "A'a, ki bari har baby ta samu lafiya sai mu tafi tare." Murna suka saka tare da faɗin to anti. Suka kalli Ramlat. Afra ta ce, "Anti Ramlat, Allah ya baki lafiya, gobe mu je." Dariya Anti Hafsa ta ce, "Amin iyayen rawar kai. Yanzu Murja, garin yaya haka ta faru? Wallahi kin kashe ni Murja. Ki duba asibiti uku muka je suna shaida mana wannan mummunan sako. Sannan na ce su zubar, sun ce ba sa zubar da ciki. Shi kuma na uku ya ce zaki iya rasa ranki. Sai ki faɗa min wani shegen ne kika bari ya dirka miki ciki, don wallahi ba zan raini ɗan shege ba." Shiru Murja ta yi kamar tsohuwar munafuka. Baban Murja ne ya shigo yana faɗin, "Wai ita wannan lafiya kwana mana a gida?" Kallonsa inna ta yi ta ce, "To ga ta nan dai, wai sakinta mijinta yayi don rashin mutunci. To Allah ya sauwaƙe." Cewan baban Murja ya ɗauki abin da zai ɗauka ya bar ɗakin. "Kin gani dai yanzu komai na gani a gidan nan ke ce kika ja min. Dama kin fi kowa sanin ba ƙaunata suke yi ba. To wallahi zaman ɗaki ya kama ki daga nan har ki haihu, kuma ki tashi mu je gidan tsinan nan da ya miki ciki. Ai wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ni a zamanin 'yan matanci na saurayi ko da ubansa yake yawo ya isa ya zo ko da kusa da nonuwa na, balle abin da ya fi na. Tashi mu tafi, tsohuwar munafuka. Ai mu zuri'ar mu ku bar mu dai da fitina, shi yasa muke ganin Shatu tamkar ba jinin mu ba saboda sanyin halinta." Tashi Murja ta yi suka fita gidan ita da inna. Gidan Alhaji Labaran suka nufa. Alhaji Labaran wanda fitowarsa kenan daga gida yana ƙoƙarin buɗe motarsa ya ji ana faɗi, "Kai dakata Alhaji, gurin ka muka zo fa." Jiyo yayi dan ganin wace ce haka. Ganin Murja da mahaifiyarta ya sa shi tsuke fuska yana faɗi, "Lafiya dai bayan Allah? Yarinyar da ka dirka ma ciki ga ta nan, sanadin haka ka kashe mata aure. Dan yau sati 2 kenan da bikinta. Sun je asibiti an ce ciki gare ta kusan wata 3, kuma ta ce kai ne ka mata cikin. Don haka na zo in shaida maka." Wani irin kallon baki da hankali yake mata har ta kai ƙarshen zancenta. Sannan ya ce, "Kin gama haukar taki? Dan na kula kamar baki da hankali, shi yasa na miki uzuri, amma wallahi da ras kike sai na yi shari'a da ke." "Kan bala'i, ni ce mahaukaciyar? To barka ji, wallahi wancan ciki naka ne, kuma wallahi kai ne ka ɓata mini yarinya." Ganin za ta tara mai jama'a yasa ya kalle ta ya ce, "To ko za mu haɗu a kotu ne? Dan cikin yarki idan ma har nawa ne ɗin, to ba shi ne farkon da nake ma yara ciki ba, kuma mu je court ta bani gaskiya saboda ina da manya-manyan lauyoyi, kuma yarki talla ta kawo min, me laifi dan na siya na biya? Ba fa kyauta ta bani ba, ga ta nan ki tambaye ta." Ya faɗa yana shigewa motarsa tare da faɗin, "Sai mun haɗu a court ɗin." Ya ja motarsa ya bar wurin. Inna dai har suka dawo gida tana tsinewa Alhaji Labaran albarka. Bayan shekara ɗaya wayar Anti Hafsa ce take ringi, don haka da sauri Afra ta kawo mata tana faɗin, "Mamamsi mu ce anti." Murmushi Anti Hafsa ta yi tare da yin fikin don ta san kwanan zancen. "Hello Mamsi, wai Hafsa yaushe kika fara wasa da ni ne? I'm sorry Mamsi, insha Allahu gobe zan tattaro miki yarki a kawo miki ita, dama ita ma duk ta ishe mu da tambayar ki wai yaushe zaki zo." Murmushi Mamsi ta yi ta ce, "Da ko kin kyauta min, dan gaskiya gidan ba daɗi, shirin nan ya ishe ni, amma ke kam sai su Amra sun.
Sami hutu ko? Eh Mamsi, insha Allah, ai ma sun kusa samun hutun. To ya gajiyar walimar kuma? Alhamdulillah Mamsi, ai yaran naki sun mai da hankali, musamman yanzu da suka ga baby na batun zarce su. Dariya Mamsi ta yi, kai twins iyayen kishi. Sai da ta ba kowa wayar suka gaisa da Mamsi sannan ta kashe wayar. A cikin shekara ɗaya rayuwar Ramlat ta sake canjawa, domin idan ba ka mata farin sani ba sai ka yi fama za ka gane ita ce Ramlat ta garin Kwantagora. Ta zama cikakkiyar wayayya, duk da har yanzu wannan kunyar tata tana nan. A yanzu ta kammala secondary school ɗinta, tun zuwan da senior ya yi kuma bai sake zuwa ba, sai dai su yi waya. Lokacin da aka yi walimar su kuwa ya so ya zo, gashi ayyuka sun mishi yawa, baya wannan ƙasa baya waccan, shi yasa Aunty Hafsat ta hana shi zuwa. Kawai ta ce ya haƙura tunda daga an gama walima za su dawo Najeriya. Shine shi ma ya ce to ai bari ya haƙura, idan ta dawo Najeriya sa haɗu a can. Kallon su Aunty Hafsat ta yi ta ce to ku fa zama bai gan mu ba, tashi za ku yi mu tafi shopping don gobe baby za ta koma Najeriya. Mamsi ta damu na bata yarta, na faɗa mata ke ma kin damu ki ganta. Ta faɗa tana kallon Ramlat da ke lafiya cikin two-seater. Murmushi Ramlat ta yi tare da tashi daga kwancen da take, ta ce anti, yanzu ai za mu shirya ko? Eh, ku yi maza ku je ku shirya. Wow, na ce ganin irin wannan kyau, gaskiya Ramlat kyakkyawa ce, dama can wahala ce ta ɓoye kyan nata. Babu abin da ya fi burge ni kamar wayewarta, don komai cikin wayewa take yin sa. Na ce lalle wannan aiki na Anti Hafsa ne. To sai dai bari mu gani ko kunyar nan za ta barta ta nuna ma mijin nata wayewar, sai dai mun je Najeriya za mu gani. Senior ne kwance a babban falon gidan nasu da misalin ƙarfe 5 na yamma, don tun 12 flight ɗinsu ya sauka a Najeriya, saboda ya samu ya rage ayyukan da ke gabansa a yanzu. Shi yasa ya ce bari ya dawo gida ya huta. Idan ma Anti Hafsat bata dawo da ita ba, zai iya komawa ya dawo da ita. Karatun ya isa haka nan, dan shi gaskiya yanzu yana buƙatar matar shi ne. Mamsi ce ta fito daga bedroom ɗinta, falon ta ƙaraso, ganin sa kwance a falon yasa ta faɗin a'a, kai kuma yau nan kake ra'ayin kwanciya? Buɗe idon sai ya ce Mamsi, wai yaushe Anti Hafsat ta ce za su dawo ne? Murmushi Mamsi ta ce ta ce gobe insha Allah. Zaune ta ga ya miƙe da smiling a face ɗinsa, ya ce wow Mamsi, amma gaskiya da ta kyauta sosai. Kallon sa Mamsi ta yi da tunanin anya ko mai son zai iya bari yarinyar nan ta ɗan ƙara girma kuwa, wannan rawar kafar da ta ga alamar yana yi. Ita fa tausayin yarinyar take ji sosai, bata san komai ba. Gaskiya ya zama dole na taka maka birki. Kallon sa ta yi ta ce amma fa ka sani ba yanzu zan baka yarinyar nan ba. Gaban shi ne ya faɗi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Ka faɗi abin da ke ranka my son, ya ji mamsin nasa tana faɗi. Jin yayi shiru ya ƙi magana ya sa ta ce my son, ka kwantar da hankalinka, yarinyar nan fa mallakin ka ce, kai kaɗai kake da ikon a barka, ni sai dai kawai na hanga muku abin da zai fi muku daidai kai da ita. Please ka ƙara haƙuri, nan da wani ɗan lokaci zan shirya maka matarka ku tare a gidanka, duk da na ga ka ɗiba aikin gidan nan da faɗi. Shi dai shiru yayi bai ce komai ba, amma kuwa idan haka ne gaskiya akwai matsala, dan gaskiya shi yana buƙatar matarsa. Jin bai ce komai ba yasa ta tashi ta nufi kicin, a ranta tana faɗin kaji da shi, amma ba zan baka yar wannan yarinya ka je zuwa zaman aure da ita a 'yan shekarun nan nata ba. Bin bayan mamsin nashi yayi da kallo da tunanin to wai ita mai take tsoro ne. Wani smiling yayi a ransa ya ce lallai mamsi, tare da kitsa wani abu a ran shi. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safiya flight ɗin su Ramla dai sauka a Najeriya. Masu tsaron lafiyar senior ne suka tafi ɗauko ta, don ita da uncle suka dawo, dan shi ma akwai wani wasa da za su buga a nan gida Najeriya, shi yasa ya ce kawai a bari ya dawo da ita. Gaskiya Mamsi tana ji da Ramlat sosai, don gaba ɗaya tattalin da take bata da kulawa ce ta nuna haka. Bayan ta ci ta sha, Mamsi ta haɗa mata ruwan wanka, duk da ta ce za ta haɗa da kanta, amma Mamsi ta ce ta bar shi, ta kwaso gajiyar tafiya. Ita dai bata ce komai ba. Bayan ta gama ne Mamsi ta ce to ta kwanta ta huta kafin mai son ya dawo, dan an kira shi ne kiran gaggawa akan wani meeting da za a yi. Don haka Imran ya matsa masa tun da gayyatar daga shugaban ƙasa ne, ya daure su je. Da ƙyar dai ya samu suka tafi. Bayan sun dawo ne Mamsi ke faɗa masa ai har sun iso. Kallon Mamsi yayi da murmushi a fuskarsa ya ce tana ina? Tana ɗaki, ta ɗan kwanta ne. Okay, ya ce tare da nufar ɗakin Mamsi ɗin, dan ya san bai wuce tana can. Kwance take ta rufe rabin jikinta da blanket. Kyakkyawar fuskarta ya tsira ma ido tare da haɗe hannuwansa a ƙirjinsa. Tun da ta ji ƙamshin turarensa mai daɗi ta gane shi ne ya shigo. Ƙara rintse idonta ta yi, wanda hakan ya tona mata asirin cewa ba bacci take yi ba. Kusa da ita ya matso yana faɗi ki tashi daga wannan baccin ƙaryar malama. A hankali ta buɗe idonta, yaye blanket ɗin yayi gaba ɗaya, da sauri ta riƙe don wasu 'yan kayan bacci ne a jikinta wanda Anti Hafsa ce ta faɗa mata ko da baccin rana za ta yi to kar ta kwanta da manyan kaya a jikinta. Tana faɗin please babu kayan kirki fa a jikina. To ina ruwana, ni na ce kar ki saka kayan kirkin, ya faɗa yana ƙarasa fisge blanket ɗin. Shiru ta yi tare da zama a kan bed ɗin, bata san me za ta ce masa ba, tana wasa da fingers ɗinta. Zama ya kusa da ita tare da jawo ta kusa da shi, ta samu zama da kyau.
Kyau saɓanin da da ta yi zaman kneel down akan bed ɗin. Ya ce, "Baki gaishe ni ba fa." Kallon gefensa ta yi kamar wata mai laifi da tunanin anya za ta iya kuwa. Kin yi shiru. Ta ce, "To ai har ka shigo, sai dai na yi maka ta biyu." Dan Anta Hafsa ta faɗa mata cewa idan za ta gaishe da mijinta, to gaisuwa kala biyu za ta masa. A farkon shigowarsa za ta tashi don saurin ɗaukar hankali ta rungume shi, sannan ta bashi kiss a duka gefe da gefen kumatunsa. Sannan na biyu ta gaishe shi da dawowa, ta amshi kayan da ke hannunsa. "To, ina sauraron ki, yi min ta biyun." Ta ji ya ce, "Sannu da dawowa, ya hanya?" Murmushi yayi da tunanin me yasa baya gajiya da kallon yarinya. Jin bai amsa ba yasa ta ɗago kai ta kalle shi. Riƙo fuskar ta yayi tare da faɗin, "Me yasa ba kya son kallo na?" Murmushi ta yi a ranta ta ce, "Idanun suna da wani sirri." "Wani sirri kenan?" Ta ji ya ce. Gabanta ne ya faɗi don duk ɗaukar ta a zuciya take magana. "Ina sauraron ki." Kunya ce ta kama ta, to amma ya za ta yi tunda ya ji ta? Cikin zazzaƙan murya ta ce, "Suna da sirrin kyau." Jawo ta yi sosai a jikinsa, ita ma ɗan gyara zaman ta yi, wanda hakan ya sa duka rabin jikinta na saman kafarsa. Ya ce, "Ci gaba, ina jinki." Jinsa yake kamar tabbata a haka da ita, don wani irin yar yake ratsa jikinsa. Kallon fuskar ta yake tamkar kar ya kyafta ido, ita kuma idonta a rufe suke. A haka ta ce, "To ai na faɗa maka." Bata ƙarasa ba ta ji bakinsa cikin nata. Sosai yake kissing ɗinta don ji yayi tamkar ya samu madara, don har wani garɗi yake jin lips ɗin suna masa. Ganin duk yadda ta so ta ƙwaci kanta ta kasa yasa dole ta haƙura, don ita dai wani irin zafi take ji lips ɗin suna mata. Knocking suka ji ana yi. Ganin ya ɗan sassauta riƙon da ya mata yasa da sauri ta fusge jikinta ta koma gefe, ta rasa me za ta yi. Yes, ta ji ya ce. Mommy ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Dama na san sai da ka tashe ta. Tashi ka fita ka bani guri." Tashi yayi da godiya ga Allah da ya sa yau manyan kaya ne a jikinsa, da an yi abin kunya. Fita yayi, har ya kai ƙofar ɗakin sa ya ce, "Momsi, idan ta huta ta kai min coffee pot ina na sama." Cikin takaicin tashin daughter ɗin da yayi daga bacci ta ce, "To ai sai ka bari har ta huta ɗin. Oya, koma ki kwanta," Momsi ta faɗa tana rufar wardrobe ɗin ɗakin. Komawa ta yi ta kwanta tare da ɗan zumburo bakinta ta shafa. A ranta tana faɗin, "Abu sai ka ce mai ta kawai ya kama min lips yana tsotsewa, kuma gashi yanzu zafi yake min." Ganin Mom ta fita ya sa ta tashi ta nufi mirror. Kallon lips ɗinta ta yi ta ga har sun ɗan koma pink. Wani ɗan ƙaramin mafici ta ɗauko tana fifita. Bil haƙƙi gurin zafi yake mata, don ba ƙaramin tsotsa Senior ya yi musu ba. Ni dai na ce Ramlat, ko dai har da raki. Rakiba ce da Raihana zaune suke a falon gidan su Raihana, tana sauraron wani da suka saka aikin naɗo musu rahoton komai da ke faruwa a gidan su Senior. Don haka yanzu yake shaida musu cewa yarinyar ta dawo yau ɗin nan, don haka aiki ya rage nasu. "Keep quiet, ka daina cewa ka gama aikinka. Aiki ai yanzu ka fara," cewar Raihana, "don kai ne zaka siye mana mai aikin gidan." "Kar ki damu, in dai da kuɗi I should do my best don ganin cewa na faranta muku." "Okay, kuɗi ba matsala bane," Raihana ta faɗa tare da ciro wasu damin kuɗin ta miƙa masa tana faɗin, "Ka ƙara ƙoƙarinka akan na farko." Washe bakin mutumin yayi yana faɗin, "Ba ku da matsala, I should do it tomorrow. Ku dai kawai ku zuba ido ku yi kallo." To mai sauraro, bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Mai Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.